'Yan bindiga sun kashe 'yan sanda uku a jihar Enugu, daidai lokacin da 'yan sanda a jihar Neja suka kashe 'yan fashin daji bakwai. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya zuwa shafinmu na intanet www.fikira24.com domin samun ƙarin wasu labaran. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'in 'yan sanda uku a wani shingen binciken ababen hawa da ke a Jabi. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda uku a wani shingen binciken ababen hawa da ke Agbani a yankin ƙaramar hukumar Nkanu ta Yamma ta jihar Enugu da ke arewa maso gabashin Najeriya. Jaridar Punch ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12 bayan wasu 'yan bindiga sun kashe tsohon kwamishinan raya karkara na jihar Ozo Onuzikile tare da ɗan uwansa a garinsu na Bokolo Achi da ke ƙaramar hukumar Oji Rivers a jihar. Wata majiya ta shaidawa jaridar 'yan bindigar sun afkawa shingen binciken ababen hawar da safiyar Asabar, inda nan take suka harbi 'yan sanda uku. To a nan ma mazauna wato Kumbashi na ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar Neja, arewa maso wato arewacin Najeriya, sun samu sauƙi a hare-haren 'yan fashin daji sakamakon kashe wasu daga cikin maharan da 'yan sandan jihar suka yi a ranar Alhamis da ta gabata. Kafar talabijin da Channels TV ta rawaito kakakin 'yan sandan jihar Neja, Wasiu Abiodun, wato ta rawaito fafatawar da jami'an suka yi tare da haɗin gwiwar mayaƙan sa kai ta haddasa mutuwar 'yan fashi bakwai. Mr. Abiodun ya ce mazauna yankin ne suka kai musu rahoto bayan sun ga gilmawar 'yan bindigar, inda su kuma suka far musu tare da fatattakar wasu ɗauke da raunuka. Sai dai ya ce mutum biyu daga cikin mayaƙan sa kan sun ji raunuka kuma an kai su babban asibitin Kontagora don wato ainihin ba su kulawa. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.